Jama'a barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a sashen yada labarai na SVTV na wannan lokaci tare da ni Rahama Ibrahim Dosara, amma da farko ga muhimman kanun labaran. Sarkin Kiyawan Ƙauren Namoda ya sha alwashin bada gudunmawa ga gyaran muhalli a jihar Zamfara. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ta yi gargaɗi akan cewa ba za ta iya kare ɗalibai ba wajen hana kamuwa da cutar corona. Rundunar sojin ƙasar nan ta hallaka 'yan bindiga 10 ta kuma rasa jami'inta ɗaya a jihar Katsina. A sashen kasuwanci da masana'antu, Bankin Ci Gaban Afirka ya yi alkawarin ware dalar Amurka miliyan 6,500 domin yaƙar hamada. A sashen wasanni kuwa, 'yan wasan ƙwallon ƙafa 'yan ƙasa da shekaru 17 a Najeriya sun kai mataki na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Wufa. A labarun ƙasashen ƙetare, ƙasar Uganda ta ba da umarnin dakatar da kafafen sadarwa na zamani. Yanzu kuma sai a ƙara gyara zama domin jin cikakkun labaran da ma wasunsu. Mai martaba Sarkin Kiyawan Ƙauren Namoda, Manjo Sanusi Muhammad mai ritaya, ya ce yankin Zamfara ta Arewa za ta yi amfani da ma'aikatan jama'a na musamman wurin miƙa shirin gyaran muhalli a jihar. A jawabin da mai martaban ya gabatar wurin ƙaddamar da shirin a fadarsa, ya ce za a ɗauki ma'aikata a ƙananan hukumomin yankunan da suka haɗa da Ƙauren Namoda, Zurmi, Shinkafi da kuma Birnin Magaji, kuma za su gudanar da aikin gyara datti a yankunan kamar yadda shari'a ta tanada. Ya ce mutanen sun yanke shawarar ma'aikatan su gyara wuraren da suka hada da masallatai, kasuwanni, asibitoci, unguwanni da dai sauran muhimman wurare. Mai kula da shirin a jihar Zamfara ya kawo kayan aiki kamar su barika, manjagara, tsintsiyoyi da dai sauransu. Ya ƙara da cewa muhimmancin gyara wurare ga jama'a zai ƙara inganta samun lafiyar mutanen da ke yankin. Hukumar gudanarwa ta Jami'ar Gwamnatin Tarayya ta Gusau ta yi kira ga ɗalibanta waɗanda ba su kammala rajista ba da cewa ta ba su ranar 13 ga watan Janairun shekarar 2021 zuwa 12 ga watan Fabrairun shekarar 2021 domin su kammala rajista. Ta ce duk ɗalibin da bai biya kuɗin makaranta ba, ba zai zana jarabawar gwaji ba da kuma jarabawar zango. Ta ƙara da cewa ɗaliban za su iya biyan kuɗin makaranta ta hanyar yanar gizo ko kuma bankunan da gwamnatin tarayya ta aminta da su. Gwamnan jihar Kebbi Atiku Abubakar Bagudu ya ce haɗa hannu da ƙasashen makwabta ne kaɗai zai sa a samar da tsaro a duk faɗin ƙasar nan. Ya ƙara da cewa ƙasar nan a koyaushe na ƙoƙarin ganin ta yadda ƙwallon mangwaro ta huta da ƙuda kan matsalar rashin tsaro da ta ƙici ta cinyewa. To amma haɗa hannu da ƙasashen makwabta kaɗai zai taimaka wajen ganin an warware waɗannan matsaloli da ake fama da su, musamman na kan iyakokin ƙasashe. Gwamnan ya faɗi hakan ne a garin Birnin Kebbi, babban birnin jihar, a ranar Talata a lokacin da ya karɓi bakuncin wata tawagar gwamnatin tarayya wadda babban daraktan hukumar da ke kula da kan iyakokin ƙasashe Adamu A. Adaji ya jagoranta a yayin yin ziyarar. Gwamnan ya ƙara da cewa ko a yaushe ƙasar nan na nuna damuwarta ga ƙasashen makwabta kan taɓarɓarewar rashin tsaro a ƙasar. To amma mafitar kawai ita ce ta hau teburin shawara da sauran ƙasashen makwabta, wanda hakan ne kaɗai zai sa haƙarta ta cimma ruwa akan matsalar tsaro da ta addabi ƙasar. Gwamna Bagudu ya bayyana yadda aka kawo ƙarshen rikicin Bakasi wanda ke ƙarƙashin ikon kulawar ƙasar Kamaru, an kuma tabbatar da cin nasara ba tare da an yi yaƙi ba. Ya tabbatar da cewa lamarin kan iyakoki na ƙarƙashin ikon kulawar masu kafa doka da masu zartaswa haɗi da masu faɗa aji a ƙasar nan. Har wa yau gwamnan ya ce su ne kaɗai za su iya zartar da hukunci game da wannan lamari ba tare da an ɓata lokaci ba, kuma hakan na iya sa a kai ga abin da ake buƙata dangane da matsalar rashin tsaro. Za ku iya samun waɗannan labaran a shafukanmu na Twitter, Facebook da kuma Instagram. Ƙungiyar malamai ta ƙasa ta ce ba za ta iya ba da tabbacin samar da tazara ba a azuzuwa da kuma wajen kwanan ɗalibai, duba da yadda ajujuwa da wajen kwanan ɗalibai ke cika. Ƙungiyar ta ƙara da cewa gwamnati har yanzu bata samar da matakan hana kamuwa da cutar ba a wuraren karatu.
Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Farfesa Biodun Ogunyemi, ya ce malamai da ɗalibai su ne damuwar. Haka kuma ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ta roƙi gwamnatin tarayya cewa da ta ɗage ranar 18 ga watan Janairun shekarar 2021 da ta saka a matsayin ranar komawa makarantu a duk faɗin ƙasar nan saboda cutar corona. Shugaban ɗalibai na ƙasa, Mr. Sunday Asefon, ne ya yi wannan kira a ranar Talata da ta gabata a birnin Abuja. Nura Ibrahim Dosara na ɗauke da rahoton.
Gwamnatin tarayya ta ce za a buɗe makarantu a duk faɗin ƙasar nan a ranar 18 ga watan Janairun shekarar 2021, to amma sai dai idan ma'aikatar ilimi ta ƙasa ta sauya wata ranar ta daban. Mai kula da kwamitin shugaban ƙasa na karta kwana akan cutar corona, Dr. Sani Aliyu, ne ya sanar da hakan a ranar Talatar da ta gabata a wata hira da aka yi da shi a wata kafar sadarwa ta talabijin. Ya yi bayani akan cewa ma'aikatar ilimi ta ƙasa ta ce za ta duba yiwuwar komawa makarantu, ba cewa ta yi ta canza wata ranar ba. A wani labari mai kama da haka kuma, Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria ta saka ranar 25 ga watan Janairun shekarar 2021 a matsayin ranar da za ta dawo bakin aiki. Wannan sanarwa na kunshe ne a cikin wata takarda da jami'in hulɗa da jama'a na jami'ar, Malam Aliyu Umar, ya fitar a ranar Talatar da ta gabata. Yana cewar ana ƙoƙarin ganin an dawo bakin aiki gadan-gadan. Nura Ibrahim Dosara, labaran SVTV.
A wani labari, gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, a ranar Talatar da ta gabata ya ƙaddamar da sabbin malamai 800 waɗanda gwamnatinsa ta ɗauki aiki a jihar. Ƙaddamarwar ta gudana ne a kwalejin horas da malamai ta Sir Kashim Ibrahim da ke garin Maiduguri, wadda hukumar kula da ɗaukar malamai ta jihar Maiduguri tare da haɗin gwiwa da hukumar ba da shawarwari a fannin karatu ta Ilmu Ka'ande suka gudanar. Gwamnan ya ce ire-iren waɗannan horaswa za su ci gaba da gudana a jihar. Gwamnan ya ƙara da cewa daga yanzu aikin horaswar da waɗanda aka horar zai ci gaba lokaci zuwa lokaci, kuma zai ba da damar shirya koyarwa ta zamani. Haka kuma ya umarci ma'aikatar ilimi ta jihar da kuma hukumar kula da ɗaukar malamai da su haɗa hannu tare da shugabannin makarantar, haɗi da hukumomin zartaswa na makarantar, domin samun sabon salo wurin horas da malamai. Gwamnan ya buƙaci malaman da su ɗauki horaswar da muhimmanci, sannan ya umarci da a tabbatar da su a matsayin malaman makaranta masu zaman kansu kafin ranar 30 ga watan Maris na shekarar nan da muke ciki. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta samar da bankin da zai riƙa kula da sha'anin kiwon lafiya, wanda zai taimaka wajen samar da rance a wurare masu zaman kansu a fagen samar da kayan aikin lafiya a ma'aikatun kula da kiwon lafiya a duk faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar, Farfesa Innocent Ujah, ne ya yi wannan kira a lokacin da yake zanta da manema labarai a ranar Talata da ta gabata a garin Jos, babban birnin jihar Plateau. Mr. Uja ya ce kafa bankin zai hana yawan tafiye-tafiye zuwa ƙasashen waje domin neman magani da kuma samar da kuɗaɗen shiga ga ƙasar. Ya ƙara da cewa lafiya na da muhimmanci ga al'umma, kuma yin haka zai taimaka ma bankin wajen samar da kuɗaɗen shiga da kuma samar da kayayyakin zamani da duniya ke amfani da su wajen bunƙasa sha'anin kiwon lafiya. Ya yi kira da a samar da wani babban ofishin likitan fiɗa na musamman wanda zai riƙa samar da bayanai a zamanance ga likitoci haziƙai, wanda ta haka ne za a samu rage yawaitar ciwar wata. Rundunar sojin ƙasar nan ta samu nasarar hallaka akalla 'yan bindiga 10 tare da jikkata wasu a hare-hare mabambanta da rundunar Operation Sahel Sanity ta kai a ƙananan hukumomin mulkin Faskari da Jibiya a jihar ta Katsina. A bayanan da muƙaddashin mai magana da yawun rundunar ya fitar a ranar Talata, Brigadier Janar Bernard Onyeuko ya ce lamarin ya auku ne a ranar 10 ga watan Janairun sabuwar shekarar nan da muke ciki a garuruwan Sabon Layi, Unguwar Rimi da kuma Bugaje, duk a cikin jihar ta Katsina. Ya ƙara da cewar rundunar ta ƙaddamar da harin ne, sannan an kuma ɗauki lokaci ana lugudan wuta da 'yan bindigar, wanda hakan ya sa aka ci galabar wasu daga cikinsu, kana wasu kuma sun arce zuwa cikin daji domin tsira da rayuwarsu. A lokacin da lamarin ya auku, an samu gawar mutum biyar, wasu kuma daga cikin waɗanda aka harba sun gudu domin ganin jini yana tsiyaya musu a jiki. Kana wasu jami'an sojin ƙasar nan sun jikkata a lokacin artabun da aka yi da 'yan bindigar. Babbar darakta a hukumar hana safarar bil'adama NAPTIP, Imaan Suleiman Ibrahim, Ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta mara wa hukumar baya domin samar da kuɗaɗen gudanar da ayyukanta na yau da kullum. Shugaban hukumar ta yi wannan kira ne a ranar Litinin ɗin da ta gabata, a lokacin da ta kai ziyarar ban girma ga ministar ma'aikatar kula da walwala da jin ƙan al'umma, Hajiya Sadiya Umar Faruk, a babban birnin tarayya Abuja. Ta ce kuɗaɗe na ɗaya daga cikin matsalolin da hukumar ke fuskanta wajen gudanar da ayyukanta na yau da kullum. Ta ƙara da cewa wasu sassan hukumar na fuskantar ƙalubale daga wani yanki na hukumar da kuma yankin hedikwatar, saboda kowanne ya ta'allaka ne a hukumar gudanarwar ma'aikatar. Yanzu kuma lokaci ne da za mu leƙa shafukanmu na sada zumunta kafin kawo muku labarun kasuwanci da kuma ƙasashen ƙetare. To madalla. Bankin Cigaban Afirka wato ADB ya yi alkawarin tanadar dalar Amurka miliyan 6,500 domin yakar hamada a ƙasashen yammacin Afirka. Ƙungiyar da ke kula da ƙasashen Afirka ta ce wannan babban yunkuri ne na kawar da illolin hamada. Ta ƙara da cewa wannan wata hanya ce ta taimaka ma al'ummomin da ke cikin Sahara domin kauce ma illolin hamada da kuma bunƙasa hanyoyin samar da abinci. Shugaban bankin na cigaban ƙasar Afirka, Dr. Akinwumi Adesina, ya yi wannan alkawari ne a lokacin wani taro wanda shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya karɓi bakuncinsa a ranar Litinin da ta gabata. Mr. Adesina ya ce idan ana son ci gaban ƙasashe, to dole ne a yaƙi hamada. Yanzu kuma ga Nazifi Abubakar Zaki ɗauki da labarun wasanni.
Madalla Rahama, masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a filin labarun wasanni na gidan talabijin na Standard Voice. 'Yan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasa da shekaru 17 na Najeriya sun samu nasarar kaiwa mataki na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin WUFA da aka buga a Lome na babban birnin ƙasar Togo. Najeriya ta samu nasarar kaiwa matakin ne a sakamakon nasarar da ƙasar Ivory Coast ta samu na doke ƙasar Ghana da ci 3-1. Ivory Coast ta samu nasarar jefawa Ghana ƙwallo ta biyu a zagaye na farko da fara wasar, kafin daga bisani Ghana ta samu nasarar jefa ƙwallo ɗaya a raga. Inda zagaye na biyu ne Ivory Coast ta zura ƙwallo ta uku a ragar Ghana, wanda hakan ne ya ba da tabbacin samun nasarar tsallakewar Najeriya zuwa mataki na kusa da na ƙarshe. A wasannin baya da aka buga, ƙasar Najeriya ta yi rashin nasara a wasar farko da ta buga da ƙasar Ivory Coast da ci 1-0. Sannan daga bisani ta yi canjaras da ƙasar Ghana da ci 1-1. Hakan ne ya bayyana Najeriya a matsayin ita ce ƙasar da ta fi kowace ƙasa cin gasar ta WUFA da ma ta duniya a mataki na ƙasa da 'yan shekaru 17. Labarun wasannin kenan. Nazifi Abubakar Zaki, mu haɗu a lokaci na gaba.
To madalla, an gaishe da Malam Nazifi Abubakar Zaki. A labarun ƙasashen ƙetare kuwa, mahukunta a ƙasar Uganda a ranar Talata sun ba da umarnin dakatar da kafafen sadarwa na zamani na wucin gadi kwana 2 kafin zaɓen shugaban ƙasar da ke tafe. Bayanin hakan na ƙunshe ne a cikin wata takarda da babban darakta a hukumar da ke kula da sadarwa ta ƙasar, Irene Sewankambo, ya fitar, mai nuni da ba da umarnin gaggauta dakatar da duk wani kamfanin sha'anin sadarwa a ƙasar da ya tabbata ya dakatar da hanyar yin amfani da kafofin sadarwa na zamani da kuma dakatar da tura saƙon karta kwana a yanar gizo. A bayanan da wasu mahukunta kamfanonin ƙasar suka yi kan wannan umarni da aka saka, sun tabbatar da cewa an bayyana da a dakatar da duk wani nau'in sadarwa ne da sanyin safiyar ranar Talata, da kuma wanda ya jibanci kiran waya a ƙasar baki ɗaya. Kiran yin hakan ya biyo bayan wata doka da gwamnatin ƙasar ta bayar a sakamakon goge shafukan sada zumunta na gwamnatin ƙasar na Facebook da wasu ke yi a kan wata muhawara da za a gudanar a ranar Alhamis mai zuwa.
Ƙarshen labaran kenan, amma kafin na sallama da ku ga bitar muhimman kanun labaran. Sarkin Kiyawan Ƙauran Namoda ya sha alwashin ba da gudunmawa ga gyaran muhalli a jihar Zamfara. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ta yi gargaɗi akan cewa ba za ta iya kare ɗalibai ba wajen hana kamuwa da cutar corona. Rundunar sojin ƙasar nan ta hallaka 'yan bindiga 10 da kuma rasa jami'inta ɗaya a jihar Katsina. A labarun kasuwanci da masana'antu, kun ji cewar Bankin Cigaban Afirka ya yi alkawarin ware dalar Amurka miliyan 6,500 domin yakar hamada. A labarun wasanni kuwa, 'yan wasan ƙwallon ƙafa 'yan ƙasa da shekaru 17 a Najeriya sun kai mataki na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin WUFA. A labarun ƙasashen ƙetare, kun ji cewar ƙasar Uganda ta ba da umarnin dakatar da kafafen sadarwa na zamani. Ƙarshen labaran kenan. A madadin kafatana abokan aiki na da suka taya ni labaran suka zo gare ku, musamman shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Alhaji Ibrahim Garba Tunau, ni Rahama Ibrahim Dosara na barku lafiya.